أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri da muke kawowa na cuta da kuma alamominta. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Kamar yadda muke bayani kullum, wannan shiri ba zai dakatar da shirye-shiryen da muke kawowa ba na inganta rayuwa da kuma lafiya. Hakanan duk waɗanda suke da buƙatar magani gare mu za su iya kiran mu a koda yaushe. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kira, za a yi musu bayanai dalla-dalla daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu na sani. Yau za mu yi magana akan abin da ya shafi saifa. Saifa tana haɗe ne da tumbi, a jikin tumbi take. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi likitanci wanda yake na zamani, akan ce spleen stroke pancreas, wanda ita ce take da alaƙa da abin da ya shafi ciwo wanda yake na siga, take da alaƙa da abin da ya shafi basir, ita ke da alaƙa da abin da ya shafi ciwon ciki ko kumburin ciki ko wani abin da ya danganci haka. Kamar yadda muka ɗauki alƙawali, za mu dinga kawo alamomi wanda yake ɓangaren sanyi da kuma abin da ya shafi ɓangare wanda yake na zafi. Mutum ya ƙoƙari ya kiyaye ma abin da zai iya kiyayewa don tabbatar da ingantacciyar rayuwa mai inganci. Abu na farko, akwai ɓangaren abin da ya shafi sanyi wanda yake na saifa. Idan saifan mutum ta yi sanyi, akwai abubuwan da yake fama da shi. Na farko, akwai wanda yake ƙarancin sha'awa ne, akwai ciwon baya, ciwon ƙafa, rashin zuwan jinin al'ada ga mata, fitan jinin al'ada mai haske wanda ba zai ringa fita ba da yawa sosai, sai kankancewa gaba, saurin inzali, ɗaukewar ni'ima ga mace, sannan kuma akwai rashin yin al'ada a kan lokaci, sannan akwai ciwon mara da ciwon baya. Wannan duk yana da alaƙa da saifan mutum ne. Ɓangaren abin da ya shafi sanyi kenan. So idan aka juya ɓangaren abin da ya shafi zafi, akwai amai, sannan akwai yawan gudawa, akwai bushewar baki, akwai bayan gida wanda zai zamanto yana fita da tauri kenan. Wannan shine. Sannan kuma za a iya yin misali bayan gidan shi kanshi da jini, ɓangaren abin da ya shafi zafi kenan. So yadda ake yi idan ana so a ƙaurace ma abubuwan da ya janyo wa'innan sabubba, ɓangaren na sanyi ne ko na zafi ne. Idan na sanyi ne, akan so mutum ya samu abu wanda yake da kayan ƙanshi haka misali da ɗan dama. Idan shayi ne, zai sha shayi mai kayan ƙanshi da ɗan yaji-yaji. Idan kuma abin da ya shafi abinci ne, zai samu ya ringa cin white rice, farar shinkafa da kuma miyar taushe, miyar dage-dage misali. To wannan zai taimaka ya ɗaga darajar wannan saifar tasa wadda ta sa cikin ya zama ya yi sanyi, abincin bai iya narkewa da kyau. Idan kuma zafi ne, farko abin da ake yi, ana ƙaurace ma shan tea, sannan kuma za a ƙaurace ma cin yaji, za kuma a ƙaurace ma dukkan wani abu mai zaƙi, saboda waɗannan su suke ƙara ma ciki zafi da kuma ruwan zafi. Idan aka ce shayi ne ko tea ne, dukkansu ba za a yi mu'amala da su ba. Kar ka ɗauka kawai na ce shayi ne wanda yake da madara ko mara madara ne, dukka kowanne ba za a yi amfani da shi ba. To wannan shine, duk wanda ya kasance yana jin ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, zai yi ƙoƙari ya ƙaurace musu. Sannan za mu kawo kashi na biyu a cikin wannan shiri na a cikin wannan gaɓa na saifa, abubuwan da take iya sababawa dangane da abin da ya shafi rashin haihuwa, da abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi maza, da kuma ɓangaren abin da ya shafi mata su karan kansu. Saboda saifa ita ce uwa uba, idan har ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Saboda ita ce idan ka ci abinci za ta tsotsa abin da za ta tsotsa wanda yake mai amfani kafin ya taho ta uwar hanji ya fita ta dubura ya zama bayan gida. Sannan ita ce za ta yi ƙoƙari ta rikiɗar da shi, ta juya shi ya zama jini da kuma abin da duk jiki yake da buƙata. Kar a manta a ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A biyo mu a cikin shiri na gaba ranar Talata idan Allah ya kai.